Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Sanas Novel TV, inda za mu fara karanta muku labarin nan mai suna Namir, wanda marubuciya Sa'ada Jafar ta wallafa. Shafi na farko. Jikinsa da sanyi ƙalau, yayin da fuskarsa ke cike tab da tarin tausayi, ya sa hannu ya tura ƙofar ofis ɗin nasa. Har a lokacin yana inda ya bar sa zaune, da alama ma ko ƙwaƙƙwaran motsi bai yi ba bayan tafiyarsa. Ya ƙarasa seat ɗin nasa ya zauna gami da dawo da hankalinsa gare sa. Kansa na ƙasa yana danna waya, bai ɗago ba duk da yayi noticing shigowar tasa. Ya jima yana nazarinsa kafin ya buɗe bakinsa da ya yi masa nauyi matuƙa ya ce, "Namir." Har yanzu dai bai ɗago ya kalle sa ba, ya ci gaba da abin da yake. "Ban san ka da wannan halin ba, abin da ma ba zan manta ba, kakan yi ma wasu faɗa sakamakon irin wannan ɗabi'ar, but amma yanzu kai da kanka. Why?" Kansa na ƙasa still ya ce, "Wai me kake magana a kai ne?" "Ina magana akan ciwon matarka Husna. Alamu sun nuna ciwon nan ya daɗe yana cinta ba tare da an yi wani abu a kai ba, kuma na tabbata baka cewa baka san tana fama da shi ba. Yanzu me ke damunta?" Shine abin da ya tambaya a maimakon ya ba su amsa. Ya haɗiye miyau kaɗan ya ce, "Mun yi mata duk wasu gwaje-gwaje, mun gano tana fama da bladder infection, wanda kuma a halin yanzu ya yi tsanani don ya kai matakin da dole sai mun yi mata aiki." "Ok, yanzu me ake buƙata?" Wannan karon kasa haɗiye mamakinsa ya yi, sai da ya ce, "Wai Namir, lafiyar ka ƙalau kuwa? What's wrong with you? Ina sanar da kai critical condition ɗin da matarka take ciki, kai kuma kana acting like hankalinka kwance." Ya ɗago ya kalle su a karo na farko ya ce, "To so kake na dinga ihu da birgima a hospital ɗin nan saboda matata ba ta da lafiya?" Ya kaɗa masa kai, "No, amma ai ka nuna tausayawarka gare ta, musamman da." "Look doctor, ka yi abin da yake aikinka kawai," ya katse sa. Abin ya kuma ɗaure masa kai, don haka ba ta taɓa faruwa tsakaninsu ba. Ya haɗiye yawu muƙut a maƙoshinsa sannan ya ce, "Okay, how about blood? Za mu je lab yanzu a ɗiba, tunda already mun riga mun san type ɗin jinin naka da nata." Ya miƙe yana tattara makullansa gami da wayoyinsa da ke zube a gabansa ya ce, "A bincika a 'yan uwanta, ba za a rasa ba. Idan ma ba a samu ba, na san ba za a rasa na siyarwa ba, so sai a siya a saka mata. Aikin kuma duk abin da kuka ga ya dace ku yi, after all sai ka sanar da ni." Daga haka ya juya ya bar ofis ɗin, ya bar sa nan sake da baki. Saboda tsabar mamakinsa yana kallo ya fita, amma bai iya dakatar da shi ba, duk kuwa da tarin tambayoyin da ke bakinsa. Ya mayar da kansa gefe, idanuwansa na kallon wani wurin, bakinsa kuwa yana furta, "Me ke faruwa ne haka? Ina soyayya da shaƙuwar Namir da Husna? Me yasa za ya mata haka?" Ya sake yin shiru a ransa yana tunanin halin da ɗaya kan shiga idan ɗaya ba shi da lafiya, ko da kuwa ciwon kai ne a baya. Ya tuna irin sintiri da kai kawon da yake idan ba ta da lafiya. Ya tuna irin halin da ya shiga lokacin da tana labour, idan bai manta ba har da kukansa. To yanzu me ke faruwa ne? Me yasa tun jiya da daddare da ya kawo ta ya tafi ya bar ta da sunan za a je ya dawo bai sake waiwayenta ba sai yanzu? Shi ma kuma sai da ya kira sa. Hankalinsa ya kuma tashi har wata zufa ta keto masa da wani zargi ya ɗarsu a ransa yanzun nan, sai kawai ya shiga addu'a a ransa da saurin cire tunanin hakan a ran nasa. Cike da matuƙar tausayawa take bin 'yar tata da ke kwance bata san inda kanta yake ba da kallo. A hankali kuma ta bi likitan da ido har ya kammala abin da za a yi, ya juyo wurinta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki mama. Insha Allah za ta samu lafiya. Sannan game da maganar aikin nata ma mun kammala duk wani abu da ya dace. Za kuma mu gudanar da shi nan da kwana 2, so sai ku zama cikin shiri." Cike da gamsuwa da bayaninsa ta ce, To likita, Allah ya ba mu sa'a." "Amin mama, don Allah kada ki wani tada hankalinki. Da yardar Allah za ta samu lafiya." Ta sa yatsu ta ɗauke wasu guntayen hawayen da suka maƙale mata a gefen idanu ta ce, "Allah ya amince likita." "Amin mama," ya amsa sannan ya fara ƙoƙarin haɗa tarkacen da ya shigo da su kafin ya soma yunƙurin barin ɗakin ta dakatar da shi. Ya tsaya, amma a ransa yana addu'ar Allah ya sa ba maganar za ta masa ba. Ilai kuwa sai ji ya yi ta ce, "Na san ba shi da wani aboki ko ɗan uwa sai kai, na kuma tabbata duk abin da ke faruwa ba za ka rasa sani ba.
Ta tsaya game da jan numfashi, shi kuwa sidda kansa ƙasa yayi, zuciyarsa na lugude. Ya gagara kawo ta asibiti har sai da ciwo ya tashi halaka ta. Bayan ya kawo ta kuma, duk da halin da ta samu kanta a ciki, haka bai hana sa tsallake ta yayi tafiyarsa ba, ba tare da ya waiwayo inda take ba. Shin me ke faruwa ne? Wata razananniyar faɗuwar gaba ya riske sa. Kenan ɗazu bai zo ya ganta ba? Bai san cewa a fili yayi maganar ba sai da ya ji ta ce, "Ban gan shi ba." Bayan kuma Saifullahi ya tabbatar min da ya gansa a asibitin nan. Shiru yayi yana tunanin abin da ya kamata ya ce mata. Ta sake katse sa. "Kada ka yi mana ƙarya, Faruk, ka gaya mana gaskiya idan har Namir ya shirya tozarta mu ne ta hanyar yi mana butulci." Da sauri ya ce, "Ko kaɗan mama, ki ma daina tunanin haka. Namir ba za ya taɓa haka ba, ba wai kuma saboda yana abokina ba ne ya sa na ce haka, sai dai kawai don na san halinsa." "To idan har ba haka ba ne, me za ya sa shi aikata haka?" Ya sake yin shiru, hakan ya bata damar sake cewa, "Ko dai saboda yanzu Husna tana kwance bata da wata mamora ne?" Nan ma da sauri ya gyaɗa mata kai, "A'a mama, akwai dai abin da yake faruwa banda wannan." "Mene ne shi? Ko wani laifi ta masa?" "Ni ma ban sani ba mama, amma na miki alƙawarin zan binciko ko ma me ke faruwa." Ta yi shiru kamar ba za ta ce wani abu ba, don har ya cire rai da tofa ta bakin nata. Can kuma sai ya ji ta ce, "Shikenan, ina jiran ka." Daga haka ta yi shiru da bakinta, ta ma ci gaba da karanta littafin addu'o'in da ya samu tana karantawa. Dole ta sa shi juyawa ya fita ba tare da ya sake cewa uffam ba. Ko da ya fita ya ɗauki lokaci tsaye a ƙofa yana kwancewa da saƙawa kafin ya juya ya bar wurin baki ɗaya. Duk zirga-zirgar da take tana lura da shi, ta kuma fahimci ba yanda ya saba dawowa gidan ba ne. Ta lura da akwai abin da ke damunsa, don ko abinci bai iya cin na kirki ba. Ta gama duk abin da take ta hau gadon game da ƙarasawa ta shige jikinsa. Lamo ya yi duk kuwa da yana jin ta, ita ma kuma ta tabbatar da ba barci yake ba. Damuwar da ya shigo da ita ce take nema ta yi tasiri. Da a da ne da ya ji ta jikinsa za ya ƙara shigar da ita ya matse ta a jikin nasa. Cikin ƙaramin hasken da bai gama wadata ɗakin ba ta bi fuskarsa da kallo. "Doctor," ta kira sunansa cikin siririyar murya. Ya buɗe idonsa da ƙyar ya kalle ta, hakan ya bata damar saka idanuwanta cikin nasa, ta kuma yi nasarar hango damuwar da take zargi. "Kin kira ni?" Ya katse laluben ta inda ya kamata ta fara da take. "Kamar akwai abin da ke damun ka ko?" "A'a." Sam bata gamsu da amsar da ya bata ba, shi ma kuma ya tabbata ba za ta gamsu ɗin ba. Amma kuma bata son ƙara masa tata damuwar. Ta san maybe akwai dalilin da ya hana sa sanar da ita, tunda ta tabbatar da baya ɓoye mata irin haka, sai dai idan ya tabbatar da bai shafe ta ba. "Mubina," ta ji ya kira sunanta, hakan ya sa ta buɗe idanuwanta. "Kin san ya zaman Namir da Husna yake kuwa?" Ta gyaɗa masa kai alamar tabbacin hakan. "Ko za ki iya kwatanta mini?" Zaman su zama ne na so da ƙauna gami da tattalin junansu, zama ne da suka gina shi akan tafarkin gaskiya da riƙon amanar junansu. Zama ne da duk wanda za ya gane ma idonsa to sai ya yi sha'awarsa. Ba zan manta ba, Husna ta taɓa gaya mana cewa za ta iya bugun ƙirji ta sanar da duniya ba su taɓa samun saɓani irin na harshe da haƙori a tsakaninta da mijinta ba, saboda kowannensu na ƙoƙarin kiyaye ɓacin ran ɗan uwansa. Yaya kike tunanin ɗaya za ya rayu idan babu ɗaya? Ta ƙara ƙasa da murya, "Gaskiya ba zan iya kwatantawa ba." Ya yi shiru har sai da ta sake cewa, "Wai me ke faruwa ne?" Ya gyara kwanciyarsa sannan ya ce, "Yanzu misali aka ce ɗaya daga cikinsu ya juya ma ɗaya baya, kuma a daidai lokacin da yake cikin ciwo ko wani halin da ya kamata ɗayan ya kasance da shi, me za ki yi tunani a matsayinki na mai hankali?" Gabanta ya faɗi, yanzu kuma ta soma gano damuwar da mijin nata yake ciki. Ta kalle sa idanuwanta waje ta ce, "Zan yi tunanin an shiga tsakaninsu ne." Kalaman nata suka sanya shi miƙewa zaune yana maimaita, "An shiga tsakaninsu? Kamar yaya?" Kamar yadda ka tabbatar da ba za a rasa maƙiya da ba sa son tarayyar tasu ba, musamman da ya kasance suna kula da junansu ana kuma kwatance da su. Amma kina ganin waye za ya yi hakan, kuma me yasa za a yi musu hakan? Ba zan san wanda za ya aikata ba, amma dai na tabbatar da matuƙar aka samu juya bayan ɗaya daga cikinsu to farraƙu ne. Za kuma a iya yi musu ko ba domin wata manufa ba, haka kurum ma. Amma don Allah sanar da ni me yake faruwa ne. Ya yi shiru yana tunanin maganar tata, zuwa can kuma ya ɗago ya kalle ta suka haɗa ido.
Bai ɓata lokaci ba wajen sanar da ita duk abin da ke faruwa tare da gaya mata abin da suka yi da Mama. Ta cika ƙwarai da mamaki, amma sai ta ce, idan haka ne kada mu yanke hukunci kai tsaye. A matsayinka na abokinsa kuma amininsa ya kamata ka tuhume sa dalilinsa. Mubina kenan. Sam fa ya kasa tsayawa fa ma mu yi magana. Ya kamata ka sa shi ya tsaya ya saurare ka domin samun bakin zaren. Ya yi ɗan shiru yana kwantar da kansa jikin kan gadon. Shikenan, zan yi ƙoƙari na fahimci wani abu a kai. Ta ce, yauwa mijina, amma kafin nan don Allah ka kwantar da hankalinka, kada damuwa ta maka illa kuma. Ya yi guntun murmushi saboda yadda ta yi maganar tana langaɓa kai. To shikenan matata. Suka yi murmushi baki ɗayansu. Shafi na biyu. Yana ƙoƙarin fita daga harabar gidan a lokacin shi kuma yake ƙoƙarin sauko da tasa hancin motar. Ya ja birki ya tsaya, hannunsa dafe da sitiyarin motar yana girgiza kai har ya gama fakin ya ƙaraso inda yake. Saitinsa ya tsaya game da ɗan sunkuyawa ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya ce, fita za ka yi kenan? I, zan je kasuwa. Kasuwa? Ya maimaita yana kallonsa da mamaki tare da shi. Kasuwa mana, meye abin mamaki kuma a ciki? Ya ɗan ƙuta ya ce, dole mana na yi mamaki domin a halin dai da ake ciki yanzu zuwa kasuwa ba naka ba ne. Ko ka manta matarka na asibiti kwance rai hannun Allah, kuma yau aka fitar da ranar yi mata aiki? Ban manta ba Faruk, amma a tunaninka idan ban fita kasuwar ba da me zan ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar asibitin nata? Sannan kada ka manta Hajiya ita ma tana kwance babu lafiya, kuma duk da ni suka dogara saboda dai ka san halin da muke ciki. Ya gyaɗa masa kai, haka ne maganar taka. To amma kafin zuwa kasuwar bai kamata ka je ka ga yanayin jikin nata ba sannan ka wuce kasuwar, tunda kana da yara masu kula maka? Cikin ƙosawa ya ce, wai Faruk, zuwa na za ya sama mata lafiya ne ko kuwa dole sai ina nan ne za a mata abin da ya dace? Ko ɗaya, amma kuma abin da ya dace ne nake gaya maka, kai ma kuma ka sani. Haba Namir, Husna ce fa matarka wacce kake iƙirarin kana ƙauna, uwar ɗanka, don Allah ka dawo hankalinka mana, ina tunaninka ya je? Tun da ka kai ta asibiti kai tafiyarka, baka sake leƙa ta kaga halin da take ciki ba, kana nan hankalinka kwance har ma zuwa zancen zuwa kasuwa kake. Look, ya isa mana, ya dakatar da shi. Da na kai ta na yi tafiya ta haka nan na ƙyale ta. Na riga da na yi duk abin da ya dace, ko ma na ce ina kan yi. Saura kuma addu'a, ita ma kuma ina kan yi mata, Allah ya bata lafiya. So don Allah ka yi abin da yake aikin ka kai ma, ka daina shiga wanda babu ruwanka. Saboda tsabar mamakin maganganun nasa daskarewa ya yi a wurin, ya kasa ko da motsa leɓɓan bakinsa. Da ƙyar ya iya samun ƙwarin gwiwar raba jikinsa da motar ganin ya soma yunƙurin murza key. Yana tsaye a wurin sake da baki har sai da ya gama ficewa a gidan sannan ya duƙar da kansa ƙasa. A ransa ya soma tunanin wani al'amarin da ya faru shekaru 2 baya. A ruɗe ya kammala fakin duk da ba wani yanda ya dace ya ajiye ba, ya fito ya nufi building ɗin. Sashensa ya nufa, a nan ya same su a falo yana kwance da alamu babu rai tare da shi, ita kuwa tana rungume da shi tana kuka. Ganin nasa yasa ta kuma ƙara ma kukan nata sauti, tana kukan tace, Doctor, ban san me yake faruwa ba, kawai ya ce mani numfashinsa yana ƙoƙarin ɗaukewa, in miƙo masa inhaler. Kafin na ɗauko shine na zo na tarar da shi a haka. Don Allah doctor ka taimaka mani kada ya mutu. Wani abu ya ji ya tsirga masa a ƙahon zuci jin tana ambatar mutuwa da kuma yanda yake ganin nasa baya motsi. Da ƙyar ya iya aro jarumtar da ya ce mata, it's okay, ki daina kukan haka ya isa, yanzu ki matsa sai na duba shi. Daga cikin abubuwan da ya nemi ta yi babu ɗaya wanda ta iya, sai ma ƙara ruƙunƙume sa da ta yi ta ci gaba da kukan nata. Ya matsa ya soma yunƙurin raba ta da shi, amma ina, sam ta ƙi yarda. Ana cikin haka kwatsam sai ga Hajiya, ita ce ta samu da ƙyar ta janye ta, shi kuma ya shiga aikinsa.